An niƙa shi da kyau kafin a sha. Shagon kofi kenan na Kaldi a birnin Legas. Wasu maziyarta sun je su ɗanɗana nau'o'in kofi ko gahawa iri daban-daban a shagon. Wanda ya fi daɗi ya fito ne daga wajen Najeriya.
I think I prefer the Nigerian
Na fi jin daɗin kofin Najeriya, yana da ɗanɗano mai daɗi.
Ground nutish.
I felt it when I took it.
Na ji shi lokacin da na sha, ƙanshinsa ya sauka daga bakina zuwa huhuna, sannan ɗanɗanonsa sai wanda ya sha.
It gave me thrill.
Ɗiyan kofi a Najeriya, wannan dai shine ra'ayin Nasra Ali. Iyayenta dai 'yan asalin Somaliya ne, amma ta girma a Kenya, ƙasa mai noman kofi. Nasra Ali ta yi karatun ilimin aikin likita, amma ta koma Najeriya da mijinta, inda ba safai take ganin shagunan kofi ba.
From a very young age, I've been very passionate about coffee.
Tun ina karama nake masifar son kofi, baya ga shansa ina kuma son saninsa. Ba kasafai ake samun ɗanyen kofi a Najeriya ba, kasancewa na girma ne a wurin da nake samun ɗanyen kofi cikin sauƙi. Na yi matuƙar rashin sa lokacin da na zo Najeriya.
Something that I really missed dearly when I came to Nigeria.
Har yanzu tana shigo da ɗiyan kofi ne daga wajen Najeriya, amma a lokaci mai tsawo tana son ta fara nata salon kofi a ƙasar. Nasra Ali ta gano cewa yankin gabashin Najeriya na da yanayi mafi kyau na noman kofi. Hakan na nufin dole ta je yankin ko ta jirgin sama tsawon awa 3 ko da mota tsawon awa 10. A jihar Taraba kamfaninta ke son ya kafa wata ƙungiyar manoma da za su yi aiki da manoman yankin. Manoman kofi a yankin dai ba su da isasshiyar masaniya yadda za su samar da kofi mai kyau.
But it is not just the coffee you have now, it has to be good coffee. And to get the good coffee,
Muna da buƙatar samun kofi mai kyau, za mu horas da ku. A matsayinku na manoma ya kamata ku nuna sha'awar yin aiki. Ba za ku iya ci gaba da shanya kofin a waje cikin rana ba, ba za ku kuma bari su girma sosai ba. Ya kamata ku jajirce wajen noman kofi.
You have to be a very serious coffee farmer.
'Ya'yan kofi da Nasra Ali ta gamsu da su tana jigilar su zuwa Legas, ta ce wata hanyar zuba jari ce mai fa'ida nan gaba, kasancewa Najeriya na da yawan al'umma fiye da miliyan 180. Saboda karuwar masu matsakaicin ƙarfi, ana sa ran samun ƙarin buƙatar kofi a ƙasar.
A yanzu kofin da ke Najeriya ana shigo da shi ne, mu ne na farko da muka kafa a gurin sayar da kofi. Muna alfahari, muna da abokan hulɗa. A yanzu muna gasa kofi ne da za mu kai otel.
A Najeriya dai babu al'adar shan kofi, hatta a manyan otal-otal, kofi na nan take ake samu. Nasra Ali na son ta yi amfani da ilmantarwa da kuma taruka don nutsar da 'yan Najeriya sha'awar shan kofi da ɗanɗanonsa mai daɗi.